إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka na sharhin Alfiyatul Iraqi a wannan multaka tullabul ilm. Za mu ci gaba da inda muka tsaya cikin hukunce-hukuncen abin da ya shahi mu'allaq. Kenan malaka cewa walau ila akhirihi amal lazi. Kenan can farko akwai baiti wanda ya ɗauko magana wanda malam ke cewa wa in yakun awwal isnadin mu'allaqan ila me baitin ke cewa. Kenan a ƙarshe ke cewa walau ila akhirihi amma allazi li shaykhihi aza qala fakadhi an anatun ka khabarul mu'azifi la tusna li Ibn Hazm mukhalifi. Mun gane kenan cikon abin da ya shahi wanda ke alaka da mu'annan muke mu'allaq, abin da ke shafi mu'allaq. Malaka cewa walau ila akhirih, ko da ƙarshe ne, ko da ƙarshe ne aka goge isnadin, bai faɗi cewa haddasana haddasana zuwa ƙarshe ba, ko da ƙarshe ne. Kamar yanzu Imam Bukhari ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga har ƙarshen isnadin bai faɗi kowa ba. Shine malaka cewa ko da ƙarshe ne. Mun gane. Amma allazi li shaykhihi, amma abin da ya faɗa ya jingina ga malamin shi, aza qala fakazi, idan ya jingina ga malamin shi, to ɗaya daga cikin malamai sun ce kaza an ce ka khabar mu'azifi, kama hadisin da yake magana kan al-mu'azif. Malaka cewa la tasig ibn Hazm mukhalifi, la tasig ibn Hazm mukhalifi, kada ka jingina, ka ɗauki magana Ibn Hazm wanda shi ya saba ma mutane game da khabar mu'azif. Mun fahimta kenan isnadin da Imam al-Bukhari kai tsaye ya jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mubashara, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za ka samu mutane yastahilluna hira wal harir wal khumr wal ma'azif. Kenan za a samu ƙarshen duniya wasu mutane za su halatta giya da sauransu da kaɗe-kaɗe. To malam ke cewa ka nan in ka duba cikin Sahih Bukhari, Bukhari bai kawo shi da isnadin shi ba, kawai cewa ya ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To malam ke cewa ko da ƙarshe ko kuma ya ce malamin shi ya ce. To ka gana wurin walau ila akhir sanad, inda ko da ƙarshen isnadi ya kai shi, in dai bai faɗi wani malami ba, to sunan shi mu'allaq. Mun gane. To nan wata sabo mas'ala ce malam ke cewa amma allazi li shaykhihi, amma abin da ya jingina ga malamin shi. Cikin malaman Bukhari akwai Hisham bin Ammar. Hisham bin Ammar bin Ammar, kaga wannan malamin Imam Bukhari ne. To amma sai ya kala Hisham bin Ammar, idan ya ce kala Hisham bin Ammar, kaga kai tsaye ce malamin shi ya ce. To shine malaka ce haka za wannan irin wannan mu'an'an ne, kwatankwacin mu'an'an ne. To kaga mu'an'an za mu darasin shi nan gaba, me ake nihi da mu'an'an. Sannan mun yi shi wurin mustalah hadis. Hadisi mu'an'an shine malami ya ce an wani, an wani, an wani, bai faɗi haddasana ba ko kuma bai ce ƙala ba, kawai sai ce an daga wani, daga wani aka ji wannan magana. Kalmar daga wani matsala ne. Kaga bai ce ba ya ce daga wani aka ji magana, amma bai ce ya ce ba. To malam ke cewa wannan hadisin na ka khabarul ma'azif, kamar labarin wanda ke cewa yastahilluna hira wal harir wal khumr wal ma'azif. Mutane za su riƙa halatta giya, za su halatta Kaɗe-kaɗe. To kaga wannan labarin in muka duba cikin Sahih Bukhari, kaga bai kawo shi da isnadin shi ba, kawai sai ce malamin shi ya ce. Mun fahimta kenan matsayin mu'an'a ne yake. To malam ke cewa la tasgha li Ibn Hazm mukhalif, kaka kalli magana Ibn Hazm, saboda shi Ibn Hazm mukhalif ne, ya saba ma mutane game da hukuncin kaɗe-kaɗe. Kada ka kalli magana Ibn Hazm, saboda Ibn Hazm shi ya saba ma mutane ɓangaren kaɗe-kaɗe. Mun gane daidai nan? To daidai nan abiyat ɗin da suka shahi mu'allaka suka ƙare. Kenan malaka cewa walau ila akhirihi, amma allazi li shaykhihi aza qala fa kazi. Maimakon a ce kaza, kaga saboda baiti ya daidai sai aka ce kazi, amma fa kaza an ana, wannan an ana ne. Mutum ya ce malamin shi ya ce, bai kawo shi da sinadi ba, matsayin an ana yake. Kuma matsayin an ana, malamai sun bayani cewa duk hadisin da ya zo da kalma an ana, a duba ga malamin da ya magana. Idan ya zanto cikin waɗanda aka tuhume shi ne da tadlisi, to ba a karɓa hadisin shi. To shi kuma Bukhari baya cikin wanda aka tuhume shi da in ma ana ana ce. Shi Bukhari siƙa ne, baya cikin waɗanda, bal Imamu ne, baya cikin waɗanda aka jingina shi da tadlisi. Mun fahimta? Malaka ce kamar labarin ma'azif, kamar labarin kaɗe-kaɗe da aka ce za a ƙarshen duniya mutane za su halatta kaɗe-kaɗe da sauransu. Mun gane? Malaka ce kuma ka kalli Ibn Hazm, shi ya saba, mukhalif ne, ya saba mutane game da wannan. Duk da yake Ibn Hazm Imamu ne shi ma ɓangaren aqida, an tuhume shi yana da matsala ɓangaren aqida, sannan kuma yana saba ma malamai wasu ɓangarorin Ibn Hazm. Amma dai kuma ta wannan ɓangaren malaki ce kada ku bi Ibn Hazm, saboda shi yana daga cikin wanda ke halittawa. Allahu a'lam. Sai malam ya ci gaba da abiyat da ya gaba, yake cewa naqal hadisi min kutub mu'tamada. Idan mutum za ɗauki hadisi, ya ɗauki hadisi cikin littattafai waɗanda aka itimadi da su. Malam ya ce wa akhadhu matni min kitabin li'amal aw ihtijaji min haysi aw ihtijaji haythu saga qad ju'il ardan lahu ala usuli ishtaratu. Wa qala Yahya an-Nawawi aslu faqat. Qultu wal ibn khairi imtina jazm siwa marwiyi ijma'. Kenan ya ce wa akhadh matn min kitabin li amal, in za ka ɗauka hadisi dan kai aiki da shi, li amal dan kai aiki da shi, ka ɗauko hadisi cikin littafi. Wa akhadh matni, in za ka ɗauko matanin hadisi, min kitabin, cikin littafi, li amal dan kai aiki da shi, au ihtijaj, ko kuma dan ka kawo hujja da shi, haisu saga arji'il, ka ɗauko shi inda aka asalin littafin. In za ka ɗauka hadisi ka yi aiki da shi ko ka yi fatawa da shi, to ka ɗauko inda Bukhari ya aza shi cikin littafin Bukhari. Ta iya ka iske shi mu'allaka ne, ta iya ka iske shi da isnadin shi, ta iya ka ɗauko shi hadisin yadda yake. Mun fahimta? Malaka ce ardan lahu ala usuli yushtarat. Malamai suna cewa ka jero shi da isnadin shi, kuma ka je ka ɗauko shi ardan lahu, ka ɗauko shi cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Ibn Majah da sauran duka. Ka bincika ga Ibn Majah ya kawo shi, Bukhari ya kawo shi, wani wa ya kawo shi. Mun gane? Amma malaka cewa sharaɗin a ce haka ba sharaɗi ba ne ba. Wa qala Yahya an-Nawawi, Imam an-Nawawi Yahya an-Nawawi ya ce al-asl faqat, ka ɗauko asalin hadisin ya isa. Mun fahimta? Ba sai ka je kaga waccan ruwaya ya sanadin ta ya zo, wancan ruwaya sanadin ta ya zo, wancan hadisin, wannan can littafin hadisin ya zo. Qala qultu, nan Imam Iraqi yake cewa qultu wal ibn Khair imtina, shi Ibn Khair ya hana, ya nuna cewa a'a, bai halitta ba a jazm siwa marwihi ijma, bai halitta ba ka jingina. Kenan shi Ibn Khair ɗaya ne daga cikin malaman hadisi, yake nuna cewa an hana ka yi jazm cewa wannan hadisin lalle cikin littafin Bukhari babu wanda ya kai shi sai shi kaɗai. Kaka yi jazm, kaka yanke hukunci. Mun fahimta? Za mu maimaita.
Wa akhadh matn min kitabin li amal, in za ka ɗauko hadisi ka aiki da shi. Dama ɗalibin ilimi idan za ya rubuta littafi ko zai rubuta risala ko zai rubuta wani rubutu da yake so ko huɗuba ko wani abu, kada ya zo ya nemi hadisi ya rubuta shi cikin littattafai, ƙananan littattafai. Mun fahimta? Saboda wani malamin ya ɗauko shi ne da ya kawo hujja kaɗai, wani malamin kuma ya ɗauko shi ne daidai abin da yake so ne ya kawo. Amma ka koma asalin littafin. Misali, in ka shiga Bulugul Maram, Bulugul Maram za ka ga in ya kawo maka hadisi zai ce maka rawahu wani ko akhrajahu wani da wani. To ka koma asalin littafin sai da ya gaya maka ga inda ya ɗauko shi ma. Mun fahimta? Ibn Hajar in ya ɗauko, in ya rubuta littafi cikin hadisi cikin Bulugul Maram, zai ce ma wuri kaza ya ɗauko, akhrajahu wani, akhrajahu wani, wani ya fitar da shi, wani ya fitar da shi. To ka tai asalin littafin ka ɗauko, kaka zo ka dogara da nan, saboda tana yiwa akwai wata ruwayar da bai kawo ba ta cikon hadisin. Mun fahimta? Ko kuma ya zanto hadisin akwai idirashi, wani sahabi ya sa bakin shi, ya sa magana shi ciki asalin littafin nan, ko shi malam ya kawo hadisin kaɗai. Mun fahimta? To ka je ka ɗauko ciki in za ka aiki da shi, lil amal, in kana son ka aiki da shi, au ihtijaj, ko kuma za ka kawo hujja, wa'azi ne za ka ko huɗu ba ce za ka yi, za ka istidlali da wani hadisi, to ka koma asalin littafin, in ma Sahih Bukhari in can yake, in Sahih Muslim in can yake, in Abi Dawud in can yake. Ai su saga qad ju'il, haka suka nuna cewa inda aka ɗauko shi can ta kamata ka tafi. Mun gane? Malaka ta ardan lahu ala usulin ishtardu, malaka cewa kan ka riƙa jero dukka asalin inda aka haɗe, sharaɗi ne ka riƙa jero inda kowane malami ya rawaito. Mun fahimta? Kenan ka ɗauko hadisi haka nan guntun shi ka hujja, sai in kana son daidai in makaɗa ɗin daidai nan ne kake son ka yi magana, sai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Kamar misali, innamal a'malu binniyat, kawai sai ka ce kana magana kan niyya, sai ka kawo innamal a'malu binniyat daidai nan sai ka tsaya, saboda kai so kake ka kawo hujja wurin niyya. Amma in hadisin ne kake son ka rubuto shi gaba ɗaya, kaga dole ka koma cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim ka ga ya aka kawo hadisin gaba ɗayan shi, ka ɗauko shi gaba ɗayan shi. To malam ke cewa banda Sahih Bukhari, har inda wasu malamai suka kawo dukkanin wurin su ake sai ka kawo. Mun gane? Amma Imamu Yahya An-Nawawi ya nuna cewa a'a, in ka ɗauko asali ɗaya kawai ya isa, asali ɗaya kawai ya isa. Ka iya ɗauko inda an ce hadisin akhrajahu Bukhari wa Muslim wa Abi Dawuda, a ce jama'a sun rawaito shi, kenan in ka ɗauko ɗaya ma kaɗai ya isa. Qultu, shi kuma Iraki yake cewa Ibn Khairi imtina, Ibn Khairi ya yi hanin cewa bai halitta ba ka ce dole sai ka jazm siwa marwihi, kai jazm, ka tsaye kai takaita magana, ka nuna cewa lalle kana da yaƙinin, kana da hujjan cewa wannan hadisin inda aka rawaito shi babu wanda aka rawaito sai wanda ya rawaito shi. Wannan kawai ijma'i ne akan haka. Mun fahimta? To nan wannan ya abiyat salasa, wannan guda uku suna da alaka da ɗauko hadisi. In za ka ɗauko hadisi ka kawo hujja, ana son ka ɗauko hadisi inda asalin mai littafin yake. Wannan shine abin da malamai suka karantar da mu cewa in za ka rubuta risala ko za ka rubuta littafi, to kada ka ɗauka daga mutun, ƙananan mutun. Kawo misali, hadisi ne muttafaqun alaih, sai ka je cikin Umdatul Ahkam ka ɗauko hadisi. A'a, sai ka koma Bukhari kuma ka koma Muslim ka ga yadda hadisin ya zo. Mun fahimta? Na'am. Da wannan kuma yana alaƙa da mu'an'an, kamar da muka yi bayani cewa yana alaƙa da mu'allaq. Idan malami ya faɗi malamin shi ya ce kaza, to wannan mu'allaka ne, in dai bai kawo shi da isnadin shi ba, saboda bai ce ƙala ba. Wasu malaman suka ce a in dai ya fice haka ne ana nema mu'an'an ne. To in ya zo da mu'an'an, to hadisi mu'an'an siffa ce daga cikin siffofin hadisin da ba a karɓar su. Saboda me? A duba in malamin da ya rawaito hadisin in yana an tuhume shi da tadilisi, to hadisin ba a karɓar shi. In kun baya cikin wanda aka tuhume shi da tadilisi, to bai zama hadisi da'ifi.
Allahu a'lam. Kina duba an akwai abin da ba a gane ba sai a tambaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.